Labarina Hausa Novels.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Kamar ko da yaushe kuna tare da Maman Yasmin. Idan ku baƙi ne a wannan tashar tamu mai albarka, wato Labari na Hausa Novels, ku danna mana subscribe, kana ku danna ƙararrawar sauti domin samun sababbin littattafanmu da zarar mun ɗora.
Ya bayyana yana son na amince masa mu yi aure, na ce masa ba zai taɓa yiwuwa ba. To na fahimci idan ban ɗauki matakin matsawa daga gare ku ba, abin da
Bismillahirrahmanirrahim. Balagaggiya. Kashi na 15.
Abin da nake jin ba zai yiwu ba, zai yiwu, domin Dad ya tabbatar min da gobe zai je Nijar a ɗaura masa aure da ni. Gudun tabbatuwar wannan ƙazamin kwaɗo ya sa nake yi muku fatan alkhairi da fatan za mu sake haɗuwa a duniya. Tana gama rubutawa ta ɗauki system da wayarta da key na motarta. Ta saɓi ɗanta ta fice, ta shiga mota ta ja ta fice a gidan. Bayan ta shiga ɗakin Dr. Salima ta aje mata takardar. Ta yi tafiya mai nisa tsayin tsakanin ta da unguwar, sannan ta yi fakin, ta ɗauki wayarta ta kira nambar Sakina, bugu biyu ta ɗaga. Safiya ta ce, "Kina ina yanzu haka?" Cikin mayan bacci ta ce, "Ina Astat Hotel." Ajiye wayar ta tana kwafa, kiran Sakina ya shigo ta ɗaga. Sakina ta ce, "Kamar ba kya cikin nutsuwa, me yake faruwa?" Numfashi ta sauke ta ce, "Nawa ne kuɗin kama ɗaki a nan Astat ɗin?" Murmushi Sakina ta yi ta ce, "Me ya yi miki zafi da kama hotel?" Katse ta yi da cewa, "Ba wannan ba, kawai ko ma menene ina son ganin ki yanzu." Kwatanta mata ta yi ta nufi Victoria Island. Ta nufi Victoria Island ɗin ta yi horn. A gate ɗin suka bata pass ta karɓa ta shiga. Sakina ta tare ta tare da rungume ta, ta karɓi Amjad ta zuba wa yaron idanu, gabanta na faɗuwa ta ce, "Yaron nan ban san me yasa duk sanda na kalle shi sai gabana ya faɗi ba." Ita dai Safiya bata kula ta ba, ta nufi hanyar da ta ga ta ɓullo. Sakina ta ajiye Amjad ta cire doguwar rigar jikinta, ya rage daga ita sai rigar bacci, ta ce, "Dama na ji a raina sai kin baro gidan Ambassador Halil Adam, sai dai na ga gangancinki. Ki samu dama a hannunki ki bari ta kubce. Ni fa ban ga dalilin da zai sa ki hana wa kanki lintsuma cikin wannan daular ba, saboda kawai tunanin wata mace da ƙila da ita ne ta samu damar da tuni ba maganar da ake yi kenan ba." Ɗaga mata hannu ta cikin hasala ta ce, "Ya isa haka, ya isa haka Sakina, ai komai lalacewar ɗan halak ya kyautu ya nuna halacci. Wallahi in dai ina cikin hayyacina ba zan bari wannan abin kunyar ya faru ba. Kawai abin da na ji a raina rabona ne ya rantse a jikinsa, shi yasa har ya ji zai aure ni ya turo min malikan nairori don hidimar aure. Ni kuma na baro masa gidansa ya yi da wata." Jinjina kai Sakina ta yi tare da yarfe hannu ta ce, "Yadda kika ga dama, amma na tausaya wa rashin sa'arki wallahi. Anyway, yanzu me abin yi?" Murmushi Safiya ta yi ta ce, "Mafaka nake nema har sai sun gaji, ko na ce ya gaji da nema na, sannan zan ci gaba da rayuwa. Babbar damuwa ta yanda zan ɓacewa ganin su. Shin ko Tawa zan tafi?" Kaɗa mata kai Sakina ta yi ta ce, "Zan yi tafiya cikin satin nan, zan je Dubai, da Jamil za mu tafi. Kawai ki yi passport sai mu tafi." Murmushi ta yi ta ce, "Ina da passport ai." Dariya Sakina ta yi ta ce, "Amma da Amjad ɗin za ki tafi?" Kallon ta ta ce, "To ina zan kai shi?" Kwanciya ta yi ta ce, "A'a, mai da wuƙar, amma sai nake ganin meye zai hana ki kai wa ubansa shi, kya fi jin daɗin fantamawa da shaƙatawa a duniya, amma rayuwa da yaro abin ai ba zai ba da ma'ana ba." Shiru ta can ta ɗago ta share hawayenta ta ce, "A wurin mahaifin yaron nan ni matacciya ce, shi ma babu ne, bai san da muna rayuwa a doron ƙasa ba, amma dole zan mayar masa da ɗansa, kuma ni ba wai burina na rabu da shi ba, ina son Amjad, ina jin sa a cikin jinina." Shiru ta ratsa. Can Safiya ta ce, "Ki tashi ki raka ni reception na samu ɗaki, kamar ba ke kaɗai bace a ɗakin nan." Miƙewa ta tana sanya doguwar rigarta ta ce, "Wallahi ni da Jamil ne. Mu je ai ɗaki baya wuya a nan. Na gama an sa ki na kusa da ni." Da wannan suka fita suna tafe suna tattaunawa, kamar an ce da Safiya ta ɗago kanta kawai ta yi idanu huɗu da Faisal. Gabanta ya yanke ya faɗi ganin ya zuba mata idanu da alamun tsoro da mamaki. Ya ce, "Safiya, aka ce kin mutu." Saurin ja ta yi da baya tare da ƙoƙarin saita nutsuwarta ta yi gaba riƙe da hannun Amjad. Ya sake biyo ta ya ce, "Tsaya mana madan, ko kama ce ne?" Ajiyar zuciya ta yi jin ta samu mafaka, ta juyo tana jan mayafin da ta yi rolling. Ta kalle shi a kaikaice ta ce, "Bawan Allah, kana ta bi na kana kiran Safiya Safiya, wace ce Safiya ne?" Ɗan ja ya yi da baya ya ce, "Allah mai halitta.
Wallahi wata dadiran ogana ce, shekara 2 baya aka ce mana ta rasu. So da na ganki sai na ga kamar ita. Wallahi da Safiya ɓata ta yi ba mutuwa ba, da tabbas zan riƙe ki na kira oga na sanar da shi na ganta, saboda oga yana masifar son ganin Safiya. Har kusan zautuwa ya lokacin da ta mutu. Ba shi da aiki sai kiran ina ma a ce zai iya dawo da hannun agogo baya, da bai ma Safiya kaza ba, ina ma bai biye wa son zuciya da ruɗinta ya takura ta ya takura sai an cire cikin jikinta ba, da yanzu tana nan tana rayuwa tare da shi. Taɓe baki Safiya ta yi ta ce, "Allah ya kyauta, gaskiya ba ni bace. Ko da za ka bashi labari ka ce masa kaga wata mai kama da Safiya, amma ita sunanta Maryam, sannan ita ta fi dadiro kawali ce." Tana gama faɗin haka ta juya ta nufi reception ɗin, ta iske Sakina har ta gama mata komai. Ta yi murmushi ta ce, "Ba zan zauna a nan ba." Da sauri Sakina ta dube ta ta ce, "Me yasa?" Zame ɗan kwalin kanta ta yi, dogon gashin ta ya bazu a bayanta, ta ce, "Ina cikin barazanar tonuwar asirina. Ko kin san cewa ban gama contract ɗina wa Hisham ba? Dr. Salima ta sace ni a zuwan na mutu. Ina jin kamar zan haɗu da shi a wannan yanayin. Shi yasa nake son barin komai na yi nesa da ƙasar nan. Wallahi bana ƙaunar abin da zai haɗa ni da shi, saboda a duniya shine mutum na farko da na taɓa jin tsoro, kuma har yanzu nake jin tsoro." Huci Sakina ta yi ta ce, "It's okay, it's okay, mu je, akwai wani hotel sabo da ba kowa ya san da shi ba, sai mu kama ɗaki a can." Da wannan suka shiga motar Safiya suka ɗauki wata hanya mara yawan jama'a. Sun yi tafiya mai nisan gaske sannan suka yi fakin cikin wata babbar harabar da mutane suke ta kai kawo suna shirin fita. Suna shirin fita, Safiya ta riƙo hannun Sakina ta ce, "Motar nan ta bayan mu ƙirar Benz tun da muka fito take biye da mu. Ina son sanin wani abu game da mai motar." Murmushi Sakina ta yi ta ce, "Sai ka ce mai laifi, kuma sai ka ce lauya, to ba kowa bane, Jamil ɗina ne." Ajiyar zuciya ta suka fito can motar ma su biyu ne suka fito suka iso. Jamal ya ɗauki Amjad ya ce, "Safsi, duniya ke komanki mai aji ne. Ya rayuwa, ya mantawa da mutane?" Murmushi ta ce, "Ko dai mutane suka manta da mutane." Miƙa mata hannu abokin Jamil ya yi. Ta miƙa masa ita ma tana kafe sa da idanunta. Fari ne tas, matsakaici a tsayi, yana da kyau daidai nashi. Muryarsa ta ji ya ce, "Sunana Awal, ina fatan zaki karɓe ni kamar yadda ƙawarki ta karɓi abokina." Sheɗan da sake-sake kawai sai zuciyarta ta rinƙa ƙawata mata shi. Da ƙyar ta yi a'uziya ta janye hannunta ta ce, "I'm married." Tana faɗin haka ta nufi cikin reception ɗin. Ta gama komai ta karɓi key ta nufi sama. Suna tsaye suna tattaunawa tana aje Amjad, cire kayanta ta yi ta buɗe trolley ɗinta. Ta ɗauki rigar bacci mai ƙarancin nauyi ta nufi bathroom ta watsa ruwa ta yi sallah, ta ɗauki wayar ɗakin ta kira numban kicin ta sanar da su abin da take buƙata. Ji ta yi tana son fita a ɗakin, ta ɗauki Amjad suka fito suka tsaya a jikin ƙarfen benen tana ganin mai shiga da mai fita. Shigowar wata kafurar mota da tsayawarta ya sa gabanta ba da wani dam, nan da nan ta tsinci zuciyarta da umartarta da komawa ɗaki. Baƙar kafiyarta ta sa ta ƙin matsawa daga inda take. Wasu mutane da baƙaƙen kaya su ne suka fara firfitowa a motar, sannan aka zuro ƙafa. Daga zuro ƙafar an ɗauki few minutes sannan ya fito gaba ɗaya. Ya ɗaga kansa sama, shi ma gabansa yana ba da wani dam, ba kowa bane face Hisham. Ai Safiya bata san sanda ta durƙushe ta nufi ɗakinta da rarrafe ba. Shi kam cire glass ɗinsa idanunsa yayi, ya sake ware idanunsa gurin da ya hango mace tsaye ɗazun. Ganin babu kowa ya sa shi jan tsaki ya dubi wanda ke gefensa ya ce, "Shonekan ba za ta daina yi min gizo ba." Murmushi Shonekan ya ce, "Ni kana bani mamaki, mutumin da ya taho gurin matarsa don yin sallama da ita shine zai bige da hasashen gaibu. To me kuma yayi saura? Kai ne fa ka amince ta mutu akan burinka, kuma ta mutu. Kawai ka basar, ka share, ka kama Sakinanka ku yi rayuwa." Bai iya ba ma Shonekan amsa ba ya kira wayar Sakina. Bugu biyu ta ɗaga, cikin isarsa ta asali ya ce, "Ƙarfe 11 jirgina zai tashi, yanzu 10 saura minti 3. Idan 10 ta cika baki fito ba, zan wuce." Hijab ta ɗauka ta sanya ta fito, har za ta wuce ɗakin Safiya ta tura a tsorace ta ce, "Waye? Kin fara bacci ne?" Jin muryar Sakina ya sa ta buɗewa. Sakina ta bi ta da kallo, yanayinta duk na firgici ne. Ta ce, "Da wani abu ne?" Saurin girgiza mata kai ta ce, "Okay, dama mijina ne zai wuce Paris, shi ne ya biyo mu yi sallama. Kina yawan damuna da ƙorafi, shi yasa na ce bari na zo dai na kai ki ku gaisa." Da sauri Safiya ta ce, "Wani?"
A mamakance Sakina ta ce, "Da Amjad zan ce ya zo ya raka ni?" Cikin masifa ta ce, "Ki je Sakina, don Allah, yau na ga masifar da ta zarce masifa. Ni kam da na sani ban gudo daga gidan Dr. Salima ba. Daga fitowa ta duniya sai bala'i da masifu ne suke kamuna, suke faɗo min." Duk yanayinta ya tsorata Sakina. Ita dai ta ja hannun Amjad suka fice. Safiya bata so bari ba, amma bata da kuzarin hanawa. Tana kallo suka fice, ta mayar da ƙofar ta rufe, har da yi mata key, ta koma ta kwanta. Ganin Hisham ya dawo mata da rayuwarta sabuwa. Haka kawai take jin wani feeling na taso mata duk da halin da take ciki. Knocking na ƙofa ne yasa ta tashi tare da tambayar waye. Buɗewa ta, Amjad ya faɗa jikinta yana gwarancinsa. Ta ɗauke shi ta ce, "Waye ya baka sweet?" Murmushi Sakina ta yi ta ce, "Maina ne ya ɗauke shi suka je shopping mall na ciki ya yo masa siyayya. Wai cewa yake ya ji yana son yaron, har fa cewa yana kama da shi. Yau har arzikin dariyar Maina na samu saboda Amjad." Taɓe baki ta ta ajiye shi ta ce, "Babu ruwana da kai tunda ba za ka san min ba." Kuɗi Sakina ta fito da su ta ce, "Gashi, ya ce a sai masa wata idan ta ƙare." Mamaki ne ya cika Safiya ganin kuɗin masu yawa kuma in dollar. Ta kalli Sakina, ita ma kallonta take da jin isa, ta ce, "Wannan ba komai ba ne cikin kyautar Maina. Shi fa baya jin asarar kashe kuɗi, matsalarsa kawai wulaƙanci da izza." Tana gyara kwanciya ta ce, "Kin bi kin dame ni, ki je ki kwanta, sai da safe." Zama Sakina ta yi ta ce, "Waye ya bani zama? Aiki aka bani. Auwal ne ya riƙe min wuta wai na shawo masa kanki. Dan Allah kar ki wahalar da shari'a. Auwal ɗan manya ne, kuma shi ma ya taka ƙusa. Za ki huta sosai, ba sa jin kuɗi. Za ki ga ƙasashe. Yanzu ma abin da ya ce yake ce min idan kin amince, tun da mu za mu tafi Dubai, shi dad ɗinsa ya tura shi Cairo, sai ku tafi tare." Miƙewa ta yi ta ce, "Ni fa ina jin tsoron maza har yanzu. Ba na son na tara wa kaina ƙananan shegu su zo su addabi rayuwata." Tsaki Sakina ta ja ta ce, "Da can ma so kika yi idan kin amince wannan duk mai sauƙi ne. Amincewarki kawai ake buƙata." Shiru ta can ta ɗago cikin yanke hukunci da rashin mafita ta ce, "Na amince." Wani ihu Sakina ta saki ta rungume ta ta ce, "Shi yasa kike ƙara shiga raina. Za mu shana yau, har party za mu yi." Ita dai bata bata wani attention ba. Ta ci gaba da lallaɓa ɗanta yayi bacci. Can wajen 12 na dare ta ji ana knocking, ta miƙe sanye da yaloluwar rigar baccinta ta buɗe. Auwal ne da Jamal, sai Sakina, sai wani abokinsu da wata yarinya. Daga abokin har yarinyar da suka kalli Safiya sai da suka sake kallonta. Auwal ya matsa ya janyo ta jikinsa, ta janye, yayi saurin riƙe bakinsa, haɗe bakinsu. Ta rintsa idanunta saboda abin sabo yake zame mata. Ta ƙanƙame shi suka saki ihu tare da tafi. Ita kam kunya kamar ƙasa ta tsage ta shige. Ajiye tarkacen da suka shigo da shi suka yi suka fice, shi kuma ya sake ta ya riƙe damtsenta ya ce, "Kin wahalar da ni kafin ki amince da ni, Sofsi, me yasa?" Numfashi ta sauke ta ce, "Yanzu ma ba amincewa na yi da kai ba. Gudun wani abu ne yasa na yarda da wani abu." Shiru suka yi gaba ɗayansu, can ya ce, "Wata kike son na rinƙa biyan ki ko shekara ko sati? Kuma nawa za ki yanke min ko ni zan yanka wa kaina?" A kausashe tana kwanciya ta ce, "Yanda ka ga dama." Shi kam Auwal ya ga jarfa ya ga bala a wannan rana. Ƙememe bata ba shi haɗin kai ba. Haka suka rinƙa rayuwa har sati guda, sannan ya gama musu komai. Zuwa lokacin ta fara sakin jiki da shi saboda yanda yake nuna yana masifar son Amjad. Hakan ne yasa ita ma ta ji ya fara shiga ranta. Tafiyar su Cairo ta zo da sauye-sauye kala-kala. Tunanin Safiya da huɗubar Sakina na bata cewa karuwanci shine ƙaddararta. Hakan yasa suka je asibiti aka ɗaure mata mahaifa. Da Auwal suka soma gudanar da rayuwa kamar mata da miji, musamman da Amjad yake a tsakiyarsu. Babu yanda za a yi zuciya ta raya maka Safiya da Auwal ba ma'aurata ba ne. Yanda ta ɗauki soyayyar duniya ta ɗora wa ɗanta, Auwal ke taya ta so abin kamar gaske. Mahaifin Auwal ɗan siyasa ne kuma ɗan kasuwa. Auwal shine babban ɗansa, shi yasa ya sakar masa ragamar dukiya. Shi kuma ya sakar wa Safiya, ita kuma take fantamawa tare da tattalawa domin tana da burin idan ta koma Najeriya ta ci gashin kanta. Za ta dawo da Kumbu Najeriya ta siya mata gida ta bata jin daɗin da ta rasa a baya. Daga Cairo suka yi Indonesia, daga Indonesia suka yi Germany. Yau ranar hutu ce, tana kwance a ƙirjin Auwal tana wasa da nipples ɗinta ta ce, "Baby, yau ina son mu fita mu zaga garin nan." Shafa sumarta yayi ya ce, "Sau nawa zaki bani idan mun dawo?" Harara ta watsa masa ta ce, "Baka gajiya da ci na, ni kuma ba ƙoshi nake yi da wannan 'yar jaririyar taka ba." Haɗe rai ya ce, Ai dai ba kyauta kike bani ba da zaki ke faɗa min magana. Murmushi dai ta ce, sanda dai na bayar kyautar na bayar, shi ma ba kyauta ba ne, haya ta aka bayar, yanzu kuma ni ce na bada hayar kaina. Da waɗannan surutai suka fita suka ɗauki shatar mota ta rinƙa zagawa da su. Ƙarshe suka ci birki a wani katafaren gurin hutawa suka baje a saman grass ɗin gurin. Ta kwantar da kanta a cinyar shi, shi kuma yana wasa da sumarta. Kawai suka ga inuwa a kansu. Ɗagowar da za ta yi ta ji an cafki gashinta, ta kuwa fasa ƙara tare da cewa, waye, me na yi maka? Babu amsa sai juyawa da ita da aka yi, ta zaro idanu tare da jan wata ajiyar zuciya da ta haddasa mata sumewa ganin Hisham kamar ta ga Malakul Maut. Cije lips ɗinsa ya yi, wasu hawaye masu bala'in zafi suka zubo masa. Ya haɗa ta da jikinsa tare da durƙushewa a gurin. Magana yake son yi ta ƙi fitowa, sai escort ɗinsa ne ya ɗauki Amjad ya nufi mota da shi. Shi ma ya miƙe ya nufi motarsu da ita. Auwal ya bi su yana ihu yana kiran Safiya. Kai, ina za ka kai ta? Ina za ka tafi da ita? Me ya haɗinka da ita? Waye kai? Escort ɗin ne suka dakatar da Auwal daga isa ga motar. Wani cikinsu ya shiga ya ja ta da mugun gudu, sauran suka rufa musu baya. A ɗayar motar suka bar Auwal da kakatun ihu na rashin madafa. Sun zurara tafiya babu ƙarya, sannan suka isa wani katafaren gida suka yi fakin, ya kuma ɗaukar ta suka shiga ciki. Bai dire ta ko ina ba sai ɗakin baccinsa, ya kulle ƙofa ya caje ta.
Labarina Hausa Novels.
Idan ku baƙi ne a wannan tasha tamu mai albarka, wato Labari na Hausa Novels, ku danna mana subscribe, kana ku danna ƙararrawar sauti domin samun sababbin littattafanmu da zarar mun ɗora.
Ni fa abin nan ya fi ƙarfina. A ina ka taɓa ganin an yi mu'amalar zamantakewa tsakanin mutum da aljan?
Na fi so ki kwantar da hankalinki. Babu abin da zai same mu. Kuma malam ya ce dawowa ta yi domin.
Wallahi ba zan iya jurewa ba. Kawai ta dawo ne kawai don ta cutar da mu. Ka manta irin wahalar da muka sha a baya ne?
Kishi da Aljana Return.
Ina ma'abota sauraron littattafan Hausa, musamman waɗanda suka bibiyi littafinmu na Kishi da Aljana.
Ya dawo muku a sabon salo.
Littafi ne mai ban mamaki, ban al'ajabi da kuma ban tausayi.
Mrs. Suleiman Zainab Falalu ce ta zauna ta baje basira da fikira ta dawo muku da wannan littafi. To yau gashi ya zo da wani sabon salo.
Kishi da Aljana Return.
Mu kasance da mu da ku a wannan tashar mai farin jini, wato Taskar Makaranci, domin sauraron wannan ƙayataccen littafi. Kishi da Aljana Return.
Kishi da Aljana Return.